طيب يا جماعة الخير، اللي ما يفهم هوساوي يطرف على جنب، أما اللي يفهم هوساوي fa da kai nake. Wannan cutar da ta yaɗu a cikin duniya ba wanda bai san da ita ba, kuma ba wanda bai san ba a samu maganinta ba har yanzu. Saboda haka aka ce ka zauna a gida, ka zauna a gida, ka ta mana addu'a, ka ta ma al'umma addu'a. Zuwa masallatan nan da aka hana, akwai mutane da yawa suna ganin cewa kamar an shiga cikin haƙƙin addini. Shi ko saboda a raya addinin aka ce ka zauna ka yi sallar a gida. Kai Annabi alaihi salatu wassalam ga wanda ya ci albasa ko kuma ya ci tafarnuwa, ya ce kai ya zo masallatinmu, fala yaqrabanna masjidana, saboda warin bakin da zai zo har ya cutar da ‘yan uwansa masallata, kannan ya cutar da mala'iku, shi ne aka ce ya zauna a gida har ya tsabtata bakinsa. To ya kake gani wajen kuma cuta da za ta iya yaɗuwa cikin al'umma? Saboda haka aka ce ka zauna a gida. Kannan Annabi ya ce, "Waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura." Allah ya ban mai duka duniyan nan masallaci ne kuma tsarkakkiya ce. Duk wannan duniyar za ka iya sallah a gida saboda larura ce ta samu, ba wai saboda a kaɗe addini ba ne aka yi wannan abin, saboda lafiyarka da lafiyar masoyanka, kan ƙanninka ko yayinka ko wani naka masoyi a cikin gida wajen iyayenka. Saboda haka aka ce ka zauna a gida, kar ka yawata zirganiya. Kaga a wannan zirganiyar da kake yi, mai yiwuwa ne za ka iya zuwa ka ɗauko wannan cutar, kuma idan ka ɗauko ta, za ka iya mutuwa, kuma idan ka mutu, wallahi ba ruwanmu. Sai mu ɗauka mu je mu binne, a yiwo mana kyakkyawar shinkafa da horo-horo mu ci mu ƙoshi mu ci gaba da rayuwarmu. Saboda haka muna fatan Allah bar mana kai, kuma ka zauna a gida saboda kar ka ɗauko wannan cutar ka zo ka shafa naka na iyaye a gida ko ƙanninka ko ‘ya'yanka ma. Saboda haka aka ce ka zauna a gida. Sannan abu na biyu, ka dinga yawaita wanke hannu, ka dinga yawaita tsafta, wanke fuska, wanke gurin zama, a daina yawan cuɗuwa cikin mutane, saboda baka san ba waye ya ɗauko wannan cutar, kuma baka san ba daga wa za ka ɗauki wannan cuta. Saboda haka aka ce ka zauna a gida. Ina fatan kun gane, kuma ba don komai ba aka ce ka zauna a gida sai saboda kai, kuma saboda muna son ka, ka rayu a cikin lafiya, ba ma so ka zamanto sanadiyar cutar da mutane. Ina fatan an gane, ka zauna a gida.